أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe na wannan mako din, tare da babban baƙonmu Malam Mustapha Muhammad.
اللهم صل على محمد وآله.
Nan barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To idan masu kallo ana biye da mu ba manta ba, muna da cikin wannan shiri namu na raddi bisa ga maganganun da wasu malaman Wahabiyawan Najeriya suke yi dangane da abin da ya shafi mabiya mazhabin Ahlul Baiti wanda aka fi sani da Shi'a. To kafin mu kai ga abin da za mu ɗora a kai, za mu so ɗan ƙarin bayani ko kuma wata shimfiɗa daga shi babban baƙonmu dangane da menene ne yake faruwa ake danganta shi'anci da rashin musulunci, cewa ba musulmai ba ne. To menene yake tabbatar da cewa ma shi mutum musulmi ɗin ne, har ta kai ana fitar da waɗanda suke mabiya wannan mazhabi ɗin daga addinin musulunci? Gafata malam, ko wani ƙarin bayani za a yi mana dangane da haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abdullahi, kamar yadda ka sani, kila ita wannan tun lokacin da muka fara shi wannan bahasin, irin kusan sati 6 zuwa 7, mun fara da ita wannan muƙaddima ɗin ta nuna cewa da yawan mutanen da ke wato fitar da mabiya mazhabin Ahlul Baiti daga da'ira ta musulunci kafin a je da'ira ta imani, to za ka ga suna yawan magana cewa ana zagin sahabbai.
Na'am.
Ƙila idan ba za ka manta ba, mun yi magana a baya wanda muka iksa'i, wato muka iya raba akwai abin da ake ce ma zagi, akwai la'ana, da kuma karanta tarihi.
Da kuma haka faɗin laifuka na
Wato shine bibiyar tarihi ma, ƙila ba za mu iya cewa a kai tsaye mu kira shi faɗin laifi ba.
haka ne.
Wato bibiyar tarihi, abin da tarihi ya rubuta mu shine iyaka abin da muke iya karantawa dangane da shi wannan al'amari.
Haka ne. Haka ne.
To shi kuma tarihi, kamar yadda Allah ta'ala yake magana a cikin littafin shi mai tsarki na cewa ku karanta musu labarurruka, mai yiwuwa za su yi tunani.
Na'am.
Wato mai yiwuwa mu za mu yi tunani, kasantuwar karanta tarihi mafi yawan Alkur'ani ya zo ƙisoshi ne da labarurrukan mutanen baya da irin ayyukan da suka aikata da kuma wasu hikaya ɗin da kuma tarihin ma da yake karanta ma shi lokacin bayyana shi wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam har zuwa ƙarshen saukar shi Alkur'ani.
Haka. Eh. Haka ne.
Mafi yawa ƙila wasu ayyuka ne da wasu mutane suke aikatawa sai a sauko da shi wannan aya ɗin.
Aya ɗin haka ne.
To Alkur'ani kusan irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya ya tattara su. To sai za ka ga da yawa tun da shi kamar yadda ita sunna tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke bayyana Alkur'ani. To za mu ga kusan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mafi yawan abubuwa da ya tsara na nuna cewa shi wannan addinin, wato ga idan kai kaza, wannan shine ya tabbatar da kai ka zama musulmi.
Haka ne.
Sannan kuma kasantuwar ku musulmi, kuma akwai kuma wani matakin na imani shi ma da yake hawan yawa mutum zai hau, sai a kira shi wannan musulmi, sannan sai a kira shi wannan mumini.
Mutum zai kai. Haka ne.
Yawa to kamar yadda dai a baya, tun da dai yau muna son mu yi khulasa shi bahasin baya, mu iya tattara zuwa sannan mu intikali zuwa wani bahasin wanda kila za mu shiga sati mai zuwa ko wani abu makamancin haka idan mu iya kammala wannan kan waɗannan maganganun. Za ka ga cewa kamar yadda a cikin wannan littafi wanda kusan bahasinmu ƙila mun zo da shi kusan sau biyu, Almilal wa Nahal na Shahrastani.
To.
Kusan mun yi magana wanda ya kawo wata doguwar ruwaya wadda kuma sananniya ce ruwaye a cikin yawa, banda ma a cikin wannan littafi, a cikin littafan hadisi tun kusan na cikin matakin farko wanda Mukan karanta a islamiyu a gida Najeriya.
Eh. Shi wannan littafin Al-Milal wan Nihal. Na'am. Haka.
To daga ciki akwai wani hadisi.
Ko za a haska masu kallo bangon littafin haka, ƙila ko wani zai neme shi.
Yawa, wannan littafi Al-Milal wan Nahal ne, wan Nihal na Shahrastani.
Wanne hal na. Mm. Na.
To shi littafi ne na malamin sunna kamar wanda yake sananne kusan mafi yawan kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muka haɗu wanda muka yi magana cewa mafi yawan ƙila abubuwan da muke kawowa nan, ko da mun zo da littattafai na Ahlus sunna, mafi yawan su ma su ne dai muka zo da su.
Haka ne. Mm.
Kafa dalilanmu shine muna zuwa da su ne domin ruwayoyi ƙila waɗanda muka haɗu kansu.
Haka ne.
Tana yiwa mu iya zuwa da ruwaya wanda ya shafi makaranta ta Ahlul Baiti domin ya tabbatar da wasu hujjoji daga ɓangaren mu.
Haka ne. Ɓangaren haka ne.
Yawa, wannan hadisi ruwaya ce wadda kamar yadda na ce sanannen hadisi ne wanda yake magana a cikin babin shi na farko wanda yake magana kan al-muslimun.
Mm. Na.
Shi ya kawo wannan ruwaya ɗin wadda take kamar tattauna ce wadda ta gudana tsakanin manzon rahma sallallahu alaihi wa sallam da kuma mala'ika Jibril alaihi wanda ya zo a siffan mutum ya kuma bayyana a bainar su mutane ɗin a majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka yi wannan.
Alaihi wasallam. Wanda ya zo a siffar ɗan adam. Haka ne. Sahabban Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Wato ya zo mashi da fuska ta kamar ɗalibi da malami ne.
Haka. Eh.
Wato yana tambaya ana bashi ansa, yana tambaya ana bashi ansa.
Haka ne. Haka ne.
To ya kamata mutane mu ji tsoron Allah cikin al'amuranmu da muke gabatarwa. Kasanto wani yana da matsala da wani bai kamata ya kasance an mai da addinin musulunci san rai ba. Kasanto ina da matsala da kai ko ina da matsala da fahimtar ka, wannan ba shi ne zai jawo mana abin da zan fitar da kai daga musulunci ba. Sai abin da addinin ya iya shantaka mana ko layin da addini ya iya
Ya gindaya mana
gindaya mana ya ce wanda ya tsallaka wannan layin to ya fita daga wannan da'ira ɗin ta addinin musulunci.
ta musulunci. Haka.
To abin da ya kamata kenan. Bai kamata kawai saboda wasu mutane su suna ganin an saba ma fahimtar su ko wani abu makamancin haka sai kasance su ne masu koran mutane daga musulunci su kawo wani wanda suka so daga addinin musulunci.
Haka.
Wannan kamar yadda yake magana, wato bambanci ne yake bayani wanda tsakanin bayyana imani da kuma musulunci da kuma ihsani.
Mm.
Kamar yadda ruwaya ta zo yana cewa wa qala, saboda ba sai mun karanta shi bayanin ba.
Daga farko.
Yawa, kamar yadda muka yi magana,
Mm. Amma dai kamar dai wanda aka sani hadisi na biyu cikin arba'una hadis wanda aka saba karanta a islamiyoyi.
yawa shine wanda aka saba kanewa.
Na.
Yake cewa ya Rasulallahi, wato shi Jibril kenan yake zo manzon Allah yake ce mashi ya Rasulullah, tunda ya zo a sifar mutane yake tambaye shi menene ya manzon Allah, menene musulunci?
Eh. Haka ne.
Manzon Allah yake cewa musulunci shine ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah.
Mm.
Daga cikin abubuwan da ke tabbatar da mutum ya zama musulmi shine shaida da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, babu sarki ko babu hukuma sai ta Allah, babu wani tsari in ba na Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Haka.
Sannan kuma yawa, sannan kuma mutum daga cikin jeri na biyu shine wannan shahada ɗin, bancin ka shaida babu sarki sai Allah ko babu abin bauta da gaskiya sai Allah, to kuma ka shaida da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ka shaida cewa ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Duk dai fassara ce wacce za ta. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Haka ne.
Sannan kuma wa an tuqima salata, sai kuma yake cewa daga ciki mutum ya tsaye da sallah.
Shi ne abin da yake tabbatar da musulunci.
Shine ɗaya na uku kenan. Wato na farko zai kasance imani da Allah subhanahu wata'ala ko kaɗaita Allah, sannan kuma da imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Kaɗaita Allah na. Mm. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Na uku shine mi mutum ya tsaye da sallah.
Tsaida sallah. Haka.
Wato utiyar zakata, sai kuma yake cewa bancin tsaye da sallah ɗin na huɗu shine mutum ya ba da zaka.
Mm. Haka.
Zaka shine rukuni na huɗu. Wato idan mutum ya bi wannan tartibin, to idan ya kai wannan rukunin ya yi shaida da kaɗaita Allah da annabcin manzon Allah da tsaye da sallah da kuma ba da zaka shine na huɗu.
Eh. Mm. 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 Ba da zakka. Mm.
To ya biyo hanyar mi kasancewa a matsayin mutum ya zama musulmi.
Musulmi na.
Sai ya ce kuma wata suma shahrar Ramadana.
Mm.
Sannan kuma mutum zai yi, sai kasance mutum ya azumci watan Ramadan.
Na biyar kenan.
Na biyar kenan daga cikin sharaɗin. Sannan wata hujjal baita in istata'ta ilaihi sabila.
Mm.
Sannan sai aikin hajji.
Haka.
Mutum ya ziyarci ɗakin Allah subhanahu wata'ala idan ya kasance yana da dama ta yin aikin hajji ɗin.
Zuwa aikin hajji.
Wato yana da halin zuwa aikin hajji ɗin.
Haka ne.
Shine mataki na shida kenan ko?
Shida kenan, eh.
Wato aikin hajji. Sannan sai yake cewa shi Jibrila kenan, sadakta, wato manzo Allah ya gaskiya.
Eh.
Waɗannan abubuwa guda shida da ya lissafo suna a cikin abin da yake tabbatar da musulunci.
Su suke tabbatar da musulunci. Musulunci. Na'am.
Kaga gaba ɗaya waɗannan abubuwan babu inda aka kawo wani abu daban. Wato duk wata da'ira wadda ba wannan ba a wannan ruwaya ɗin, duk wata da'ira wadda ba waɗannan abubuwan guda shida ba,
Mm. Mm.
idan ka saba musu, mutum baya fita daga da'irar musulunci.
Haka ne.
Ka gane ai?
Haka ne.
To waɗannan zai yiwu ƙila misali ƙila a gaba a iya samun wani abu daban.
Eh.
Amma a wannan hadisin, wato wanda mutumin da ya iya ƙoƙari ya cika waɗannan guda shida.
Eh. Guda uku, guda shida. Ko da yake sukan haɗe shahadatain guda biyu su zama guda ɗaya.
To yawa yawa
Sai ya zama biyar dai suka fi ambata.
biyar ake ambatawa. Amma dai misali ai ba matsala ba ne idan an iya rabawa ɗin.
Eh.
Misali a ce wannan kaɗai ta Allah da kuma imani da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Da wannan. Haka ne.
To idan muka iya gwama su shahadatai ni ɗin nan, kaga ya zama biyar.
Mm. Eh.
Idan muka yi raba su ya zama shida.
Raba su sun zama shida. Haka ne.
To waɗannan abubuwa su ne guda shida waɗanda suke sa mutum ya zama musulmi.
Mm. Haka ne.
Shine addinin musulunci, shine wanda ba wannan ba, yawa fita daga da'ira kafirci ko mutum daga addinin musulunci ba.
Duk wani abu ba wannan ba, ba zai wajabta kafirci ko kuma fita daga fitar mutum daga musulunci ba. Gaskiya.
Sai yake Jibrilu yake ce manzo Allah lalle manzo Allah ya gaskiya. Thumma qala mal imani, sai yake tambayar manzo Allah to menene imani bayan musulunci?
Mm. To bayan musulunci kenan.
Wato kenan kaga akwai abubuwa biyu, akwai musulunci, akwai imani.
Eh. Akwai kuma imani.
Kamar yadda Allah ta'ala yake ce ma wasu da suka ce sun yi imani, sai Allah ta'ala yake cewa a'a, ku ce dai kun miƙa wuya,
An musulunta.
an musulunta ne.
Haka ne.
Shine yake magana qala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikun shi, wa kutubihi wa rusulihi.
Alaihi wasallam. Mm. Da Allah. Mm. Mm.
Daga ciki bancin ka yi imani da Allah da kuma mala'iku, sai ka yi imani da littattafai da ya sabko ma annabawan da suka gabaci manzon Allah da kuma shi manzon Allah ɗin.
Mm. Ne. Sallallahu. Mm.
Wato littattafan da Allah ya sabko ma waɗannan annabawa, addinai waɗanda suke addinai ne
Sallallahu alaihi. Mm. Haka ne. Samawiya na Allah.
yawa saukaku, da kuma manzanni.
Mm. Eh.
Daga cikin ginshiƙin abin da zai sa mutum ya yi imani ko imani ya cika ya tabbata gare shi shine akwai wannan.
Ya yi imani.
Mutum ya imani da mi? Da Allah ta'ala, ya imani da mala'ikun Allah ta'ala, ya imani da littattafan da Allah ta'ala ya sauko, ya imani da manzanni da Allah ta'ala ya aiko.
Mm. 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 Manzanninsa. Haka ne.
Wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, tana ɗaya daga cikin imani.
Mhm. Ranar haka ne. Ranar sakamako.
To waɗannan ƙila da wannan mataki ɗaya bayan ɗaya mutum zai ɗauki wasu ya fitar da wani ɓangare, kaga imani bai cika ba kenan.
Haka ne.
Sai yake cewa wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan mutum yayi imani da ƙaddara
Mm. Mm.
kowace iri ta zo, ta fuskacin sharri da ta kuma fuskacin alkhairi,
Alkhairi na.
mutum yayi imani da su.
Mm.
To yin wannan shine mi?
Shine tabbatar imani.
Tabbatar imani. To wannan muna maganar imani da musulunci, musulunci da imani a wannan tafiya ɗin, ba sai mun shiga ɓangaren ihsani ba.
Mm. Haka ne.
Ƙila waɗannan da su muke da yawa, da su muke da matsala yawa tsakaninmu da su makaranta ta Banu Umayya wadda ta biyo bayanta kuma ta Ibn Taymiyyah, su Albani, su Muhammad bin Abdul Wahhab, har zuwa yanzu a wasu wurare ko ina da inda ake kira a ce salafiya, a ce izala, a ce wani abu makamantan haka kamar yankunan mu.
Haka ne. Matsala. Wahabiyawa da wahabiyawa. Mm. Haka ne.
Duka waɗannan mutane, abin da ya sa na kawo wannan nake cewa mutane a ji tsoron Allah, mu fitar da san rai cikin al'amuranmu, shine manzon Allah ga abin da ya faɗi.
Mm.
Wannan shi ke tabbatar da addinin musulunci, wannan kuma shi ke tabbatar da imani.
Imani.
Idan mutum ya saba ma waɗannan, zai kasance babu imani.
Mm. Haka.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To, da yawan mutanen da ke tafiya su ce mu akwai ana zagin sahabbai ko ana wani abu, duka baka da wani dalili inda suka ɗoru da shi na cewa wannan ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aya alqur'ani wanda take sariha ce wadda take nuna cewa idan mutum ya saba ma sahabi
Mm.
ko kuma zagin ma, kamar yadda suke ambata, zagin sahabi
Mm.
yana sabbaba hitan mutum daga da'ira ta musulunci da kuma da'ira ta imani.
Daga musulunci. Mm.
Idan suna da wannan ruwaye, to ya kamata su nuna mutane.
Mm.
Amma duk sanda suka tashi, bisa kiyasi kawai suke aza magana. Kamar yadda baya muka kawo magana wanda yake magana ya yi kiyasi na cewa Bala Lau wanda yake magana cewa wanda ya zagi
Abubakar.
sahabbai da kuma matan annabi, kamar hukuncin su ɗaya ne da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Manzon rahama.
Muka zo muka warware wannan magana har da ruwayoyi ma da Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul.
Ƙwarai. Sahih. Sahih.
Muka kawo waɗannan. Wannan na kawo ne ƙila saboda mutane su fahimci cewa fitar da mutum daga da'irar musulunci al'amari ne mai haɗarin gaske.
Mm. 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 Haka.
Kada mutane su zo kawai kasantuwar su suna da wasu ra'ayi khassa su iya tunzura wasu mutane su kai ga sheƙar da jinin mutane ba gayar ba sabar ba dalili,
Mm. Sai da bambancin ra'ayi kawai, bambancin fahimta.
saboda bambancin ra'ayi kawai. Yawwa, kamar kuma yadda muka kawo shimfiɗu daga baya na magana cewa akwai ruwayoyi da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna kuma daga cikin kamar yadda sahabbai suke magana inda ake gane imani, suna sahabbai suka ce suna gane mumini ta hanyar misan Ali.
Mm. Sallallahu alaihi. Mm. Haka.
Kamar yadda ruwayar manzon Allah ta zo ta cewa mumini shi ke san Ali.
Mm. Shi yake son Ali.
Su kuma sahabbai suka ƙara cewa suna gane kuma munafiki banda mumini ta hanyar ƙiyayya da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam.
Eh, Ali. Mm.
To kaga waɗannan duk ruwayoyi ne waɗanda suka zo sariha a bayyane daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna cewa wanda ya fita daga waɗannan abubuwan, to wannan shine ya fita daga da'ira ta addinin musulunci.
Mm. Haka. Alaihi wasallam. Mm. Haka. Haka.
To sannan kuma mun kawo maganganu daga hadisi sakalaini, wanda muka tabbatar da hadisi sakalaini na cewa saba ma hadisi sakalaini, ko kuma kamar da shi wani daga cikinsu yake magana cewa abin da yake kawo waɗannan abubuwan wato mummuna fahimta ne da aka yi ma alƙur'ani da kuma hadisi.
Mm. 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 Hakan.
Wanda muka iya tabbatar mashi daga hadisi sakalaini, muka warware maganganun shi, kuma muka tabbatar da cewa ra'ayin shi ra'ayi ne mai kyau.
Eh. Mm.
Amma wane ne tsakaninmu da su yi ma addinin musulunci mummunar fahimta?
Eh, mummuna fahimta. Haka.
Duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka kawo cikin waɗannan maganganu ga waɗannan mutane da suka gabace mu.
Haka.
Wannan kuma bai gaza ba inda za mu iya karanta wata ruwaya daga shi Imam Hussein, wanda shi ma ƙari ne daga cikin al'amarin tabbata hadisi thaqalaini, wanda Imam Hussein yake magana ma sahabban shi.
Na'am. Mm.
Wannan ruwaya ce daga cikin littafin da ya shafi littattafan Shi'a, Ilal Shari'a na Sheikh Saduq.
Mhm. Na'am.
Wannan littafi kamar yadda yake a mujalladi na 1, akwai ruwaya wadda ta zo a babi na 9 a cikin shi wannan Ilal Shari'a ɗin na Sheikh Saduq.
Mm. Na'am. Littafi Ilal Shara'i. Na'am. Eh.
Yana cewa illar da ya sa Allah ta'ala ya halicci
Mm.
halitta kuma aka samu bambanci daga yanayin su halittoci ɗin.
Na'am. Halittu ɗin. Na'am.
Akwai hadisi wanda yake cewa kharaja Hussein bin Ali alaihi salam ala ashabihi faqala, Imam Husaini ya fito ga su sahabban shi yake cewa ayyuhan nas, inna Allah jalla dhikrahu ma khalaqa al-ibad illa liya'rifuhu.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Mm.
Allah ta'ala bai halicci mutane ba sai dan su san shi.
Eh.
Abin da ya sanya Allah ta'ala ya halicci mutane kenan. Wato farkon abin da ake fara yi ma Allah subhanahu wata'ala sanin shi.
Haka.
Sannan mi sai ka bauta mushi. Saboda ma'arifa din, kamar yadda Amirul Mu'minin yake cewa a cikin hudubar shi ta farko a Nahjul Balaga, yake cewa farkon sanin Allah shine mi?
Eh. Shine sanin shi Allah ka kasance shi Allah.
Shine sanin shi kanshi Allah din. Sanin Allah shine farko. Shine farko abin da ake fara, sannan abin da zai biyo baya.
Kafin a kai bauta masa. Haka.
Sannan yake cewa fa'iza arafuhu abaduhu. Idan suka san Allah ɗin sai su bauta mashi.
Haka.
Fa'iza abaduhu istaghnu bi ibadati, wato lokacin da suka san Allah kuma suka bauta mashi, to idan suka bauta ma Allah ɗin, to bisa sanin da suka yi mashi, to sun wadatu mi an ibadati man siwahu.
Eh. Eh. Bisa sanin da suka yi masa.
Sun wadatu da bautar wani da ba shi ba.
Ma'ana dai an kauce ma shirka.
An kauce ma shirka. Farko, matakin farko shine ka san Allah ɗin, ka san wanda za ka bauta mawa.
Haka.
Idan ka san shi, sannan sai ka bauta mashi.
Sai ka bauta.
Wanda kamar yadda bisa rashin sanin da Allah ɗin da aka yi da abubuwa haka, shi ya jaza aka samu matsaloli a ɓangare na tauhidi.
Bisa sanin da aka yi masa. Haka.
Saboda ba tsaya aka san shi ba, sai a koma ana wata ɗirkaniyar daban.
Haka.
Saboda mi? An kauce ma mi ga maganan nan. Faƙala lahu rajul, sai wani mutum yake ce ma Imam Hussein, yabna Rasulillah, bi abi anta wa ummi, fama ma'rifatullah? To menene wannan sanin Allah din?
Haka.
Daga cikin sahabban Imam Hussein wani yake ce mai, to tunda ya lissafa waɗannan, to menene wannan sanin Allah din?
Eh. To.
Me wannan ma'arifa din ta Allah?
Haka.
Qala, sai Imam Hussein yake cewa ma'arifatu ahlu kullu zamanin imamihim alladhi yajibu alaihim ta'atu.
Shine ma'rifatullah.
Shine ma'rifatullah. Kaga hadisi sakale ne ya shigo. Wato sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine a baki na Imam Hussein shine mi? Wato sanin dukkan imamin zamani, wato mutane su san imamin zamaninsu da ya wajaba su yi mashi biyayya.
Simas. Haka.
To yanzu ka gaya ma a wannan zamanin da muke ciki, fi sabilillahi, da mu da wancan da ke wancan magani, wane ne ya yi ma addinin musulunci mummuna fahimta?
Gaskiya.
Ko?
Haka.
Idan aka tambaye su wane ne imamin zamaninsu, shugaban zamaninsu, wa za su ce? Mu ko in ka tambaye mu wane ne shugaban zamaninmu, za mu faɗi maka.
Haka.
Saboda mi? Saboda a nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi mana.
Sallallahu alaihi.
To wannan faɗi mana ɗin da ya yi, ko tun daga lokacin shi har zuwa yanzu akwai wannan imamin.
Haka. Ba a taɓa wani lokaci babu Imam
Ba zai yiwu ba ne ai a samu lokacin da babu shi wannan imamin. Ba zai yiwu ba.
wanda ya wajaba a yi masa ɗa'a.
Wanda ya waje ba a yi masu da'a. Ba zai yiwu ba ne a duniya ta kasance babu shi. Saboda in duniya ta kasance babu wannan, saboda su ne faidul ilahi. Idan duniya ta kasance babu waɗannan, to duniya ba za ta zanna ba.
Haka.
Kuma babu wani amfanin wujudinta. Saboda su ne Allah ta'ala ya halicci mutane.
Haka ne.
Saboda su ne Allah ta'ala ya halitta. Kasantuwar rashin wannan wanda ake ce ma qutbul a'zam ɗin nan, ko kuma imami, ko to wannan rashin shi khalifan Allah a bisa doron ƙasa ko insanul kamil, rashin wannan shi zai jaza duniya take zama ba za ta zannu ba in babu shi.
Haka ne.
Saboda ai Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tun da ya riga ya sanya khalifan shi a bisa doron duniya, to ba zai taɓa yiwuwa ba duniya ta kasance ba wannan khalifa.
Eh. Haka ne.
Shi wannan khalifa din shine imam.
Shine imami.
Na wannan.
Shine imami. To wannan a bisa wannan ruwaya ɗin da Imam Hussein yake magana kan shi.
Na'am.
Kaga wato sanin Allah shine mi mutane su san shugaban zamaninsu wanda ya wajaba a kansu su yi mashi biyayya.
Na'am. Biyayya da ɗa'a. Na'am.
Idan muka ɗauko hadisa sakalaini, za mu ga cewa hadisa sakalaini yana magana mi manzo Allah ya ce idan ba ni ko kuma ni na ban muku nauyin abubuwa guda biyu.
Haka.
Ya al'umma musulmi, ku sani cewa Ahlul Baiti amana ce gare mu, amana ce gare mu, wadda kuma manzon Allah zai tambaye mu wannan amana ranar alkiyama.
Haka. Haka. Haka.
Ya aka yi da wannan amanar da ya ba da? Kamar yadda muka kawo a baya, wannan manzon Allah ya kawo ruwayoyi, maganganu cewa wanda ya so su ga makomashi, wanda ya ƙi su ga makomashi.
Haka. Yes.
To duka waɗannan maganganun ma'aunai ne gaba ɗaya na hadisi sakalaini.
Haka.
Hadisi sakalaini shi ke nuna mu ta hanyar hadisi sakalaini, fahimta hadisi sakalaini, ta nan za mu iya fahimtar mi wannan addinin da kuma har mu iya sanin Allah. Menene sanin Allah? Saboda wannan magana ta Imam Hussein da yake magana, sanin Allah shine sanin imamin zamani, imamin zamani.
Na'am. Zamanin haka ne.
To imamin zamani ko ba za mu san shi ba sai ta hanyar hadisi sakalaini. Ma dama ba mu san hadisi sakalaini ba, to ba za mu san imamin zamani ba. Kwata-kwata imamin zamani ba zai sanu ba. Tunda ai ga abin da ake ciki hal yanzu.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Wane ne imamin zamani na wannan zamanin da muke ciki? Amsa, mutane ba sani ba.
Lallai da yawa ba su sani ba. Ana ta ɗarkaniya.
Ana ta buge-buge. To kuma wannan imamin zamanin da ake magana, idan baka iya fahimta hadisi sakalaini ba, to ba za ka san shi ba.
Haka.
Ba za ka san shi ba da siffofin shi.
Da siffofinsu.
Shi ko hadisi sakalaini hadisi ne wanda yake nuna maka cewa to bayan ba manzon Allah ga wasu abubuwa guda biyu masu nauyi waɗanda za ku riƙe. Riƙe su ɗin na waɗannan abubuwan su ne haƙiƙanin riƙe addini na. Kamar yadda muka kawo a satin da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, muna karantawa kowace sallah. A cikin kowace sallah muna karantawa.
Haka.
Wata makaranta sau biyu, wata makaranta sau huɗu, wata makaranta sau uku. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim.
Haka.
Su wane ne wannan siratal mustaqim? Dole mu gano su. Can kuma mi sai ƙarshe sai ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Su ma wasu ne nan.
Su ma wasu ne daban. Wato kaga kamar wasu tafiya wani gungu ne guda biyu, wani rukuni ne guda biyu. Wannan siratal mustaqim, wannan kuma maghdubi alaihim waladdallin. A cikin hadisi sakalaini manzo Allah yake cewa mi ma in tamassaktum bihima lan tadillu, lan tadillu.
Subhanallah. Indai an yi riƙo da su.
In dai an yi riko da su, wato ghairul maghdubi alaihim waladdallin ɗin nan su wane ne wannan dallin? Waɗanda suka ƙi riko da wannan thaqalain din su ne dallina.
Da. Haka.
Idan ka riƙi waɗannan mutanen da suka yi saɓani da hadisi sakalaini, to mutane suna cikin dallin. Siratul ladina an'amta alaihim, siratul mustaqim kuma da ake magana, ihdina siratal mustaqim, su kuma da ake magana su wane ne? Hadisi sakalaini, inni tarikun fikum thaqalain, athaqalain,
Sahih.
kitabullah wa itrati, kitabullah wa itrati, kitabullah wa itrati.
Itrati. Haka.
Kaga wannan ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Su wane ne wannan siratal mustaqim din? Waɗannan mu Ahlul Baiti, alqur'ani da kuma iyalan gidan manzon Allah, alqur'ani da iyalan gidan manzon Allah.
Sahih. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi.
Kuma ya ce ba za su rabu ba, lan yaftariqa, ba za su taɓa rabuwa ba da ƙur'ani da ahlul baiti,
Da Ƙur'ani da su. Da iyalan gidansu.
har sai sun same shi a ina? A tafkin alkawthar,
Hatta yarda. Ana har zuwa ranar tashin ƙiyama.
har zuwa ranar tashin alkiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama ba za su taɓa rabuwa ba. A tashin alkiyama ma har bayan sakamako.
Tunda haud ɗin Bayan hisabi.
Tunda haud a ina ne? Bayan hisabi kenan. Bayan hisabi. To kaga wannan wani abu ne waɗanda yake buƙatan mutane su sa hankali.
Mm.
Kada wani ya zo kawai saboda tsabar wani abu da ke damun shi a cikin zuciya, wani rashin lafiya da ke damun shi, ko kuma bai da wani dalili, kawai saboda wani saɓani da wasu abubuwa, fitar da wasu mutane, fitar da mutane daga addinin musulunci, ya kawo wancan ya kori wancan, ya kawo wancan ya kori wancan.
Mm. Ko bambancin fahimta.
Alhali inda za a je a je a dawo, to kila inda akwai wanda za a fitar daga cikin da'irar musulunci, to su ya kamata a fitar daga cikin da'irar musulunci.
Mm. To, ga wata malam shan ɗebo bayani, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci.
Na'am.
Masu kallon mu a biyo mu da wannan insha Allah.